Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka yanda kuke, 'yan uwa 'yan Nijar a faɗin duniya. A al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, dangance da matsala ta mega da ƙasanmu Nijar take ciki, to muna roƙon 'yan uwa 'yan Nijar da a ci gaba da gwagwarmaya a koda wane lokaci domin ƙasanmu mu samu ‘yanci, mu samu gudanar da sauƙin rayuwa a cikin ƙasanmu ta Nijar a kowane fanni kuma a kowane sashe. Don haka wannan gwagwarmaya da aka ɗauko ta ganin cewa kamfanonin nan masu amfani cikin ƙasarmu waɗanda suke samar mamu da connection na intanet da muke amfani da shi, muna buƙatar su sauya tsarinsu, su kawo ma talakan Nijar sauƙi, su kawo ma talakan Nijar ragowa cikin mutuntawa kuma cikin farashi mai sauƙi da kuma connection mai inganci a cikin ƙasarmu ta Nijar domin kowa ya yi amfani da shi. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yayin jawabin da ya gabatar a ranar 3 ga watan Ut da muke ciki, wannan jawabi da shugaban ƙasa ya yi shi, akwai sashe na musamman wanda shugaban ƙasa ya yi magana a kan shi, wanda idan ba ku manta ba a lokacin baya mun samu wasu baragurbi, wasu marasa kishin ƙasa waɗanda ba su aje komi ba sai siyasa, waɗanda ba su da aikin yi sai siyasa, kuma ita ce abin da suka ba gaba. Wato sun huto suna wasu kalamai ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, inda suke nuni da cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kusan nasu ne, mutunansu ne, su ne suka sa shi aka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Juye na shekara ta 2023 da ta gabata. Waɗannan mutane, al'ummar Nijar sun saurari abin da mai girma shugaban ƙasa ya faɗi a kan waɗannan mutane da kuma baragurbin 'yan siyasa masu ire-iren wannan tunani nasu, masu ire-iren wannan ra'ayi nasu. Shugaban ƙasa ya ja kunnensu kuma ya musu gargaɗi kuma ya ƙara tabbatar musu da cewa Nijar ƙasa ce cikakkiya mai ‘yancin kanta, kuma waɗanda za su jagoranci Nijar mutane ne tsayayyu, cikakku, masu gaskiya da adalci, waɗanda ya kamata su jagoranci Nijar. Ba waɗannan da suke ta soke-soke ba, suke ta wasu kalamu suna faɗin cewa idan Majalisar Ceton Ƙasa ta gama gudanar da mulki su ne za a ba iko, sabida ga hannunsu ne aka ansa. Waɗannan 'yan siyasa kowa ya san su, kuma kowa ya san su wane ne su, kuma kowa ya san irin ta'annati da ta'asar da suka yi wa ƙasar Nijar, domin duk halin da ƙasar Nijar abin da muka tsinci kanmu a ciki, waɗannan mutane a shekaru da suka yi suna iko su ne ummul aba'isin ɗin jawo mu waɗannan matsaloli. Don haka wai har suke wani tunani, suke wani mafarki, har suke fitowa suke wasu kalamai cewa ai idan an gama iko su za a ba iko. To shugaban ƙasa ya maida musu martani inda ya ce waɗannan mutane su ma tashi daga mafarkin da suke yi, in ma mafarki ne suke yi, in ma tunani ne tunaninsu ya kawo musu haka nan, to su farka daga wannan tunani nasu. Nijar, al'ummar Nijar su ne za su zaɓi waɗanda za su jagorance su. Talakawan Nijar su ne za suke da wuƙa suke da nama a kan waɗannan mutane. Allah Ubangiji ya ƙara ƙasƙantar mu da su a cikin ƙasarmu ta Nijar, ya ƙara tona musu asiri a koda wane lokaci. 'Yan uwa 'yan Nijar su gane Tafiyar da ƙasarmu ta sa gaba tafiya ce ta neman inci tsantsagwaron shi, inci a kowane fanni na ƙasarmu, inci a kowane sashe na ƙasarmu, tare da Majalisar Ceton Ƙasa waɗanda su ne ke jagorancin wannan bagwarmaya da al'ummar Nijar suka ɗauko tsawon kimanin shekara guda kenan da 'yan kwanaki. Al'ummar Nijar sun yi tsaye tsayin daka. 'Yan uwa 'yan Nijar, kar ku mance a baya a lokacin da ana farkon wannan bagwarmaya, a lokacin da wasu 'yan Nijar marasa kishin ƙasa suka dinga hitawa suna faɗin cewa ƙasarmu ta Nijar ai ko sati ba za mu yi ba. Sabida mi? Sabida 'yan Nijar ba su da jimirin talauci, sabida 'yan Nijar ba su da jimirin wahala, saboda 'yan Nijar ba su san juriya ba. Yau alhamdulillahi waɗannan mutanen Allah Ubangiji ya gwada musu al'ummar Nijar al'umma ce masu bagwarmaya, al'umma ce tsayayyu. Ashe sanin da waɗannan mutanen suka yi, sun fahimci al'ummar Nijar a bai-bai. Mutum dama idan haƙurin shi yayi yawa sai a dinga ɗaukar shi cewa bai san komi ba, bai san abin da yake yi ba. To yau al'ummar Nijar ta nuna ma duniya cewa mutumin Nijar mutum ne cikakke, kamar yadda suka jajirce wajen neman 'yancin kansu daga Turawan mulkin mallaka waɗanda suka hana ƙasarmu ta wala, waɗanda suka hana ƙasarmu ta ci gaba sabida niyyarsu da ƙudurinsu da kuma su don su kyautata wa ƙasashensu. Amma mu ƙasashenmu mu ci gaba da kasancewa a baya, mu ci gaba da kasancewa a yadda muke. To wannan ya ƙare. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman ma shugaban ƙasa tare da shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Muna gaida ku agogo sarkin aiki a koda wane lokaci. Tun da aka aza mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a kan muƙamin Premier Minister, Minista na tattalin arziki na ƙasa Niger, ba a hwasa biyan kowane ma'aikaci ba tsawon shekara guda da aka yi. Dukkan ma'aikatan Nijar an ci gaba da biyan su, dukkan wasu fannoni na gwamnati an ci gaba da kulawa da su. Wannan tare da ƙwarewar mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, gwani ka san hanya, maiki mai hange nesa, ka kai Nijar inda ba a zato, kuma ka kai Nijar inda 'yan Nijar ba mu tsammani. Gaba dai gaba dai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, muna kuma goyon bayan ku 100% a kowane fanni. Za mu ci gaba da ba da goyon bayan mu da lutkinmu a kan ƙasarmu ta Nijar, a kan shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa.